أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعجل فرجه. الشك في الصلاة، مسألة 330. من شك في الاتيان بصلاة في وقتها لزمه الاتيان بها. Wanda ya shakkan ya yi sallah ko bai ba, shakkarsa shine fil itiyan, shin yayi wannan sallah ya zo da ita ko bai zo da ita ba, amma shakka yaushe? Fi waqtiha, a lokacin sallah bai fita ba. To me hukuncin sa? Lazimuhu al itiyanu biha. Yanzu wajibi ne, lazim sai ya zo da wannan sallah tunda lokacin ta bai fita ba, kuma yana shakkun yayi ko bai yi ba, to yanzu wajibi ne sai ya zo da ita. Wala ya atani bi shakk idza kana ba'da khurujil waqt, amma ba zai kula da wannan shakkar ba. La ya atani biha yaushe? Idza kana, idan ya kasance ba'da khurujil waqt, bayan fitan lokaci, wato idza kana shakkuhu ba'da khurujil waqt, idan shakka shi bayan fitan lokaci ne, to shikenan sallah ta sha. Saboda wace ka'ida? Ka'idatul firaq. Ashakku fil ityan wa adam al ityan. Idan yana shakkan yayi ko bai yi ba, in a cikin lokaci ne wajibi ne ya sallah. Idan lokaci ya fita, sallah ta me ta faɗa kan shi. Wa yustasna min zalika, amma an yi istisna'i daga wannan hukuncin, wato an cire alwaswasi, yin waswasi. Waswasi mutum yake shin akan yin sallah din. Fa innahu la ya'tani bi shakkihi walau fil waqt. Shi mai waswasi ba zai lura da wannan mai shakkar tashi ba ko da a cikin lokaci ne. Wa kazalika kasiri shak, haka nan mai yawan shakka. Shi kasiri shak yawan shakka yake da shi, shi kuma waswasi kaman cuta ce ta shakkun, shine bambancin su. Komai sai yayi shakkar, in zai sake so miliyan sai yayi kokwanto, sai shakkar ta shi ake ce ma waswasi. Shaidan ne ke kawo allazi waswisu fi sudurin nasi. To idan mutum yana da yawan shakka, ba cutar waswasi gare shi ba, ko kuma ciwon waswasi gare shi, to wannan shakkar tashi ko da a cikin lokaci ne ba zai kula da ita ba. Saboda ko da a cikin lokacin ka ce ya sake, sanda zai sake ma in ya sake sai ya me, sai ya shakka, kaga zai zamanto babu haja. Matsala ta 331. Man shakka fil ityan bi salati zuhur, wanda ya shakkun shin ya zo da sallah azhar ko bai ba, yayi sallah azhar ko bai ba, yaushe yayi wannan shakkar? Ba da ma sallar asra, bayan ya riga ya sallar asar sai yake shakkun shin yayi azhar ko bai azhar ba. Aw shakka fil ityan bi salati maghrib, ko yake shakkun yayi sallar magriba ko bai sallar magriba ba, yaushe? Ba da ma sallar asha, bayan ya riga ya sallar isha. Sai da ya sallar la'asar sai yake shakkun wani na yi azhar mako ko ban yi ba, ko sai da ya sallar isha sannan yake shakkun shin na yi magariba ko ban yi ba. A wannan fuskokin guda biyu duka lazimahul ityanu biha, wajibi ne zo da ita. In azhar din ce zo da ita, in magariba din ce ya zo da ita. In muka manta ba, yana da cikin wannan da muka karanta a baya da ya halatta za a yi taqdimin mai isha alal maghrib ko asar alal zuhur. Matsala ta 332. Man shakka fil ityan bi zuhrain, wanda yake shakkun shin yayi sallar azhar da la'asar zuhraini, walam yabqa min al waqt illa miqdar faridatul asr, amma kuma abin da ya mishi saura iyayen da zai sallar la'asar ne kawai, miqdarin lokacin da ya rage a san da yayi wannan shakkun, kurin iya sallar la'asar zai ishe shi wannan lokacin. To lazimahu al-ityanu biha, yanzu wajibi ne sai ya zo da wannan sallar. Ita wace sallar? Sallar la'asar, saboda lokacin ta ne ya rage ai. Farko shakkar tashi akan azhar da la'asar ne, to amma lokacin da ya rage iya sallar la'asar kurin zai iya a cikin lokacin.
To yanzu abin da yake wajibi akan shine me? Ya zo da sallar la'asar. Saboda dama mun ce lokacin da ya zama muktasar lil asar ba a yin kowace sallah sai ita. Sai ya zo la'asar. Samati sai da ce wal ahwatu luzuman qada'u salatu zuhr aidan. Sannan ihtiyadi na wajibi kuma shine me? Ita sallar azhar din sai me? Sai ya rama ta. Wato ita la'asar ya yi ta a lokacinta tunda lokacinta ne kawai ya rage. Ita kuma azhar tunda dama lokacinta ya fita. Wato ko da a lokacin ya ce zai yi ta, ta zama me? Ta zama qara'i. Sannan kuma ya yi ta ne a lokacin da ba nata ba, ba ta inganta. Naka ita ta zama qara'i sai ita qada'an. Walau kana aliman bi adami ada'i salatul asr. In kuma yana da tabbaci, yana da yaƙini, ya san cewa ai bai sallar la'asar ba, to kafahul itiyanu biha. Yanzu kullum abin da yake kan shine ya zo da iya sallar me? Da iya sallar la'asar ɗin da yake da yaƙini bai zo da ita ba. Wala yajibu alaihi qada'u salati zuhur. A wannan sura ba wajibi ba ne ba sai ya rama sallar azhar. Me yasa ba zai rama ba? Me yasa a ci aka ce ya la'asar ɗin ya rama azhar ahwad luzuman, amma ana aka ce la'asar kawai zai ba zai rama azhar ɗin ba? Kaga wajen? Me yasa?
يجب عليه قضاء.
A nan aka ce ya rama, ya yi la'asar ya rama azhar, kuma ramar wajibi ce, ihtiyadi luzumi. Amma a nan kuma aka ce ya yi la'asar ɗin amma ba wajibi ba ne me ya rama azhar. Saboda a can duka bin yake me yake shakku, kuma lokacin da ya rage kurin iya na menene?
Na la'asar ne.
Na la'asar ne. Shi ne aka ce la'asar ɗin a lokacinta, ita kuma azumin da dama shakku yake, aka ce ihtiyadi na wajibi ya me yayi ta ƙara'i. Amma a nan yana da tabbas bai yi la'asar ba, ba shakka yake ba. Yanzu yana da tabbacin me bai yi la'asar ba. Kenan shakkunsa yanzu kurin a ɗarfi ɗaya ne akan azahar ne kenan. Yana shakkunsa akan yayi azahar ko bai azahar ba ne, amma yana da tabbacin me bai yi la'asar ba. Da haka yanzu kurin la'asar zai tunda ita yake da yaƙinin bai ba. Ita azahar bai zai yi ta ba saboda me?
Ba a kula da shakku.
Saboda lokacinta ya riga ya wuce. Mun karanta a farko, idan lokacin sallar ya fita wannan shakka ba a me, ba a la'akari ita. Tunda lokacin da ya rage lokacin la'asar ne kawai ya rage. Kenan kaga lokacin azahar ya wuce, kuma akan azahar din kurin shakkun yake. So haka yanzu la'asar tunda yana da yaƙinin bai ta ba sai ya zo da ita. Amma ita azahar tunda lokacin ta ya wuce kuma shakku yake akan ta, kuma mun ce ka'ida shine in kana shakku akan kayi sallah ko baka ba, in lokaci ya fita ba za ka lura da wannan shakka ba, kawai kayi.
Fi waqtiha za ka rama.
In a lokacin ta shi za ka rama, amma lokacin ta ya wuce mun ce ta wuce liqa'idatul faraq. Ka gane dalilin sa a nan surar farko zai rama, surar ta biyu ba zai rama ba. Mas'ala ta 333. Man shakka fi sihhati salatihi, wanda ya shakku akan ingancin sallarsa, shin sallar ta inganta ko bata inganta ba? Wannan shakkokin guda biyu na matsaloli guda biyun farko su akan yayi sallar ne ko bai sallar ba. Yanzu kuma shakkarsa akan daidai yayi ko ba daidai ba, akan sihha ne. Man shakka fi sihhati salatihi, yaushe? Ba'da al-farag minha, bayan ya kare sallar sai yake shakkun shin daidai yayi ta ko ba daidai yayi ta ba. Lam ya'tani bi shakki, nan ma ba zai lura da shakka ba saboda ka'idatul tajawuz. An gane? Wa kaza haka nan idza shakka fi sihhati juz'in min as-salati ba'da al-ityan bi, idan yayi shakku akan ingancin wani juz'i na sallar bayan ya riga ya zo shi, ba'da al-ityan bi ai ba'da al-ityan bil juz', ya riga ya zo da wannan juz'in sai yake shakkun shin ya yi daidai ko bai daidai ba, shikenan shi ma nafsul hukum. Sallan ma gaba ɗaya mun ce kana shakkun daidai ko ba ka daidai ba ta yi. An gane? In dai ba adal farbalanta na kuma wani juz'inta. To haka in kana shakkun da kai ruku'u sai kake shakkun shin wannan ruku'un daidai ne ko ba daidai ba, matuƙar dai ka riga ka yi shi shikenan ya wuce, ka wuce mahallin shi. Wa kaza idza shakka fi asal al-itiyani bihi, haka nan idan kana shakkun asalin al-itiyani bihi, shin wannan juz'in Al-ityani bil juz'u, shin shi wannan juz'in ka zo da shi ko baka zo da shi ba? Yanzu ba kayi daidai ba ne ko baka yi daidai ba?
Ainihin shi ma zai.
Eh, shin kayin ne ko baka yi ba? Shi ma nafsul hukum, saboda qa'idatul faraq. Ita kanta sallar gabaki ɗayanta mun ce in kai shakkar kayi ko baka yi ba, mun ce me kayi in lokaci ya wuce, ballantana ko me juz'inta. An gane? Wa kaza idza shakka fi asli al-ityani bihi, ay al-ityani bil juz'. Yaushe? Ba'da ma da kala fi ma la yanbaghi dukhul fihi shar'an, bayan ka riga ka shiga wani juz'i wanda yake baya kamata a shige shi, wato ka riga ka yi sujada, sai kake shakkun wai ka yi ruku'u ko baka yi ruku'u ba. A ƙa'idar sallah kuma bayan da za a yi tafi sujada sai an yi me? Sai an yi ruku'u. To indai ka riga ka shiga wannan juz'in wanda shar'an baya kamata a shige shi, mal iklal bi mashkuk bi, matuƙar an samu matsala a wanda abin da kake shakku a kansa wannan juz'i din, amdan da gangan, bayan da za a yi da gangan ka tafi sujada baka yi me ba, baka yi ruku'u ba. Haka ne ko ba haka ba? To idan har ka riga ka shiga juz'i na gaba wanda da gangan bayan da za a yi mutum ya tsallake wannan juz'in da kake shakku a kansa, shine mashkuk, ka tafi juz'in na gaba, to a nan kurin sallar ka ta yi wannan juz'in kurin ka zo da shi, ba za ka kula da shi ba. Shine ka'idatul tajawuz. Wa amma iza kana shakk qabla ad-dukhul fihi, amma idan shakkan naka kafin ka shiga wannan juz'in ne na gaba, lazimahu al-ityan bil mashkuk bihi, sai yanzu wajibi ne sai ka zo da wannan mashkuk din, wannan juz'in da kake shakku a kansa. Kamar yadda muka ce ita sallar gabaki ɗayanta in kana shakkun ka zo da ita ko ba, muka ce in akwai lokaci me ka zo da ita, in babu lokaci ne me ta sha ta wuce. To shi ma wannan juz'in da kake shakku kayi ko baka yi ba, idan baka shiga juz'in gaba ba wanda a ka'ida bayan da za a yi da gangan ka shiga shi ba tare da kayi wannan wanda kake shakkun ba, to shi ma muka ce sai ka zo shi, domin akwai mahallin me tadaruki kenan, wato mahallin tadaruki bai kubce maka ba. In kana shakkun ruku'u, kayi ruku'u ko baka ruku'u kuma baka riga ka shiga sujada ba, me aikin ka? Ka zo da shi, ba za ka ce wani shakkar ta sha ba. Kamar sallah ce, kana shakkun kayi ko baka, kuma lokacin ta yana nan, ba za ka ce ta sha ba, ka zo da ita. To haka shi ma wa ma iza kana shak qabla dukhul fihi, idan shakkun juz'i din kana yi ne kafin ka shiga wannan juz'in da muka faɗa, lazimahul itiyanu bi mashkuk bihi, wajibi ne ka zo da wannan mashkuk din da kake shakka akan shi. Shi sa ma ya samati sai da ce wa qad marra tafsir zalika fi masail wajibat salat, tafsilin wannan filla filla ya riga gabata amin a cikin wajibatu salat. Ashakku fi adadin raka'at, shakka cikin adadokin rako'in sallah fa, ya ce idza shakka musalli fi adadin raka'atis salat, idan mai sallah ya shakku a cikin adadin rako'in sallah, jaza lahu qat'uha wasti'nafuha, ya halatta ya yanke sallar ya sake sabo. Isti'naf da ma'anar i'ada. An gane? Kana shakkun wannan sallar raka'a nawa kai? Da yawa mutane sun wannan hukuncin ba, ji da kyau. In dai shakku kake akan adadin raka'a sallah, to shari'a ta halatta maka kawai ka yanke sallar ka sake sabuwa, ya halatta. Wala yalzamuhu ilaj ma huwa qabilun lil ilaj, shin dole ne ko da shakka za ta karɓi gyara sai ka zo da wannan gyaran? Yace la, wala yalzamuhu, bai lazimce shi ba. Wala yalzimul musalli ilaju ma huwa qabilun lil ilaj, ya gyara a sallar da za ta karɓi mai shakkar da za ta karɓi gyara. Yaushe? Ga sharɗin, idza lam yastalzim mahzur fawatul waqt, idan yin hakan ba zai lazimta mishi abin da ake gudu ba, wato kubcewar lokaci, fitar lokaci. Wa illa, in ko zai lazimta kubcewar lokaci wanda shine mahzur, abin da ake gudu, lam yajiz lahu zalika, bai halatta gare shi haka ba, bai halatta gare shi me ba, qata'us salat wal istinab. Yaushe ne ya halatta ka yanke sallah ka sake ko da shakka za ta gyaru? Idan akwai yalwan lokaci, kawai ka yanke sallar ka sake sabuwa, ya halatta, babu komai.
Ko da shakka za ta karɓi me? Za ta karɓi gyara.
Ko da waɗanda za ka iya zomawa da salatin da
Shine za ta karɓi gyara ɗin qabilul ilaj. Ko da shakkar da tana da me? Gyara. Da ba a zance shakkar da sallar kwata-kwata ba ta gyaruwa. Shakkar da tana da gyaranta ba wajibi ba ne ka tsaya ka yi gyaran. Matukar akwai yalwar lokaci, kurin sai ka yanke sallar ka sake sabuwa, ka faro daga farko. Amma idan ka ce za ka yanke ka sake sabuwa, za ka fada cikin mahzur. Menene mahzur? Me muke gudu? Lokacin sallar zai fita. To a nan kuma baya halatta ka ne ka yanke ka ce za ka sake, sai dai ka gyara. An gane? Shine la yalzam wa illa lam yajiz lahu zalik, ay qat'u salat wa i'adatuha istinafa. Wal ahwat wujuban, samati sai ce ihtiyadi na wajibi, adamul isti'naf qabla al ityan bi ahad al qawati kal istidbari masalan. Ba mun ce ka yanke sallah ka istinafi ba ka sake? To ihtiyadi na wajibi kuma baya halatta idan ka yanke sallar ka jona sabuwa ba tare da kayi wani aiki da zai nuna ka fita daga sallah ba.
Kafin ka yanke ita.
La, bayan ka yanke, ba mun ce zaka iya yankewa ba, da ka yanke ba mun ce sai ka sake sabuwa ba? To kada ka jona sabuwar sai ka aikata cikin kawatsi abin aikin da zai nuna cewa yanzu ka fita daga wancan sallar. Shine ba misali kamar istidbar ko kai magana ko ka dan kurɓi ruwa, sai ka zo da kawatsi wani abu da wani aiki wanda zai nuna cewa yanzu ka yanke wata sallar. Amma kurin gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai kake shi raka'a ta nawa ce wannan zan tafi da yawon lokaci, kai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mubashiratan kurin sai ka ce Allahu akbar, takbiratul ihram, ka shiga sabuwar sallah. Itiya ina wajibi kada kai haka, wato ka jona mubasharatan bayan yanke wancan sallar, sai ka yi wani aiki wanda zai nuna cewa eh, waccan sallar an me ka yanke ta.
An yanke ta.
Amma yanzu wanda bai sani ba in ya ganka zai ɗauka masalla ɗaya kake.
Eh.
To kamar magana ko na shafi.
Ko magana shine nan ya kawo misali ce kamar istidbar, kowa ya ga ka juya istidbar ya san yanzu waccan sallar babu ita.
Sahi.
An gane? Shine bi ahadil qawati, dole sai ka zo da wani abu wanda ke cikin qati, yana cikin qawati'us salat. Shine ba da misalin kastidbari masalan, kamar istidbar, juya alqibla baya. Yace wa ma yuzkar fi masail thalasa al'atiya, abin da za a ambata ko aka ambata a cikin matsaloli guda uku masu zuwa wanda za mu karanta gaba, fi bayani kaifiyatul ilaj, na bayanin yanda ake gyaran sallah din an samu shakku, fi ma yaqbalu ilaj min al mashkuk, na sallar da take karɓan gyara in an yi shakku, innama ya ta'ayyan, wannan matsalolin, wannan gyaran da za mu ambata a cikin su yana tabbata ne al'amalu bihi, mutum ya aiki da wannan gyaran, fi kususi ma izastalzama al-qat'u wal istinaf fawat al-waqt, musamman idan ya zamanto yanke sallar da sake ta istinaf zai lazimta wucewar lokutan lokaci. To a nan ne za ka yi aiki. Yanzu a nan gaba za a kawo matsalolin na sallolin da suke shakkokin da suke karɓar gyara. Ya ce to yaushe ne yake wajibi ne kai aiki da wannan gyaran? Ya ce idan ya kasance yanke sallar da sake sabuwa zai lazimta fitar lokaci, to a nan wajibi ne lazima kama yanzu maka maza al'amalu bi hazal ilaj, dole ne ka aiki yanzu da wannan ilaj ɗin da za mu kawo a matsaloli masu zuwa.
Kaga ya fidda batun cewa da khilafu ma idan dama ba cikin lokaci kake ba yin sallan ba.
Ina ma kilaf in ba cikin lokaci kuma yanzu wannan kharijul mawdu. Amma a cikin lokaci ake, cikin lokacin sallar ne zawali yayi, kaga an shiga me? An shiga lokacin waqtul ada.
Waqtul ada.
Sai ya zamanto a ciki ne kana da lawar lokacin da har zaka iya yanke sallar ka sake, rana bata mi ba, bata faɗi ba. Ya halatta ka ce baka son ka aiki da wannan gyaran shakka, baka son wannan salat raka'atul ita din, kawai ka yanke sallar ka yi aikata wani aiki ka sake sabo, ya halatta, ba wajibi ba ne ba sai kai wannan.
Sai ka yi wannan.
In kai din babu laifi fa, ba ana cewa kuma ba za ka yi ba ne ba, a muktar, amma dai ba a babin wajibi ba ne sai kai aiki da wannan hukuncin na ilaji ba. Yaushe ne yake zama lazim akan ka kai aiki da wannan ilaj din? In ya zamanto yanke sallar da i'adarta zai lazimta fitan me lokaci. Wato lokacin da zaka ɗauka na ka yanke sallar ka sake sabuwa Lokacin ya kuntata, kila saura raka'a biyu shine gwargwadon me lokacin da ya rage, kuma raka'a huɗu ce sallar taka.
Lokacin
Ka ce zaka sake sabuwa, zaka yi me wajen lokaci. To a nan ka cika ta, kai aiki da me, kai aiki da gyaran wannan sallar.
Da shi ma wannan hukuncin to ya keɓanta da idan kana yi kai kaɗai kenan ko abin da jam'i.
Kuma ya kai kada In an samu matsala a jam'i, gyara yana kan liman.
Yani ya halatta kawai in ce ba zan ji gyaran ba akwai lokaci, duk da jam'i nake ja?
Eh, liman ba da ce ba zai amfani da gyaran ba, kurin yanke sallah.
A sake
Eh, ya ce a sake sabuwa. Yana Duk da jama'a ce, jam'i ya lalace.
Duk da jama'a ce.
Amma ma musan a yawan kamar na ƙasa ne ga liman.
Eh, na kasa. Sai ya yanke sallah kurin ya sallama, ya ce to kai sallah za mu sake sabuwa, shikenan, a yi kama a tada sallah sabuwa, ya halatta.
Ai ko wani bai bi shi.
Man shakka fi salatil fajr aw ghairiha, wanda ya shakka a cikin sallar alfijir, sallar asuba, aw ghairiha, ko wani sallar asuba, min salawati sunaiya, na sallar take raka'a biyu, kaman salatul khawf, kaman salatul juma'a, aw fi salatul maghrib, ko ya shakka a cikin me sallar magriba.
Wannan gaira haɗin nan ana iya sa aya cikin salatul asr.
Salatul a duk sallar take raka'a biyu ita ake zance. Sallar juma'a raka'a biyu ce, sallar tsoro raka'a biyu ce, sallar aya raka'a biyu ce, haka duk sallar take raka'a biyu ita ce gairul fajar min sunaiya. Aw fi salatul maghrib, ko sallar magriba, walam yuhfaz adad raka'atiha, amma bai kiyaye adadin rako'in da ya ba. Sallar asuba yake, bai kiyaye raka'a nawa ba, ko sallar magriba yake. Fa in galaba zannuhu ala ahad darfayya shak bana alai, in yana da zato akan ɗaya daga ciki, to shi ma ya gini akan zatonsa, wa illa batal salatu. Shi ma wannan hukuncin mutane da yawa sani ba. Kawai sai a ce maka in dai kana shakka a cikin magariba, adadin sallar magariba ko sallar asuba, sallah ta me ta ɓaci. La, kafin ka yi hukuncin ɓaci sai in ka rasa zan.
Sahih.
Amma sallar asuba kake, sai kake tunanin ɗaya ce ko biyu, baka kiyaye ba, amma sai zaton ka yafi ƙarfi akan nawa? Akan biyu. To kai gini akan biyun kawai, sallar ka ta yi. Wannan shakka bata ɓata maka sallar, domin kana da zato, sai ka aiki da zaton ka akan ɗaya daga cikin ɗarfayyar shak ɗin da kake da shi. Ko a sallar magariba ka kasa kiyaye ni ɗaya ne ko biyu ko uku, to ba automatic sallar ta lalace ba ne, sai in ka rasa me zan akan ɗayan ne ko biyu ko uku. In zato ka samu zato, zato ya fi shakka ƙarfi, na fi zaton biyu ne, to ka gini akan biyun da kake zato da shi, sallar ka ta yi. Amma in ka rasa zan ne kuma baka san adadin, baka kiyaye adadin raka'an ba a sallar asuba ko a sallar magariba, to sallah ta ɓaci, ba ta da ilaji, ba ta gyaruwa. Sai mu tashi matsala ta 335, zai shiga tafsilin rakoyin sallolin da suke ilaji, suke da gyara. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Jin faraj.
وعجل فرجه.